Barka da zuwa tashar Komai da Ruwanka, tashar da za ka iya samun duk abin da kake nema. Ku danna alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. Gaskiya ya kamata jama'a a daina yi wa mutane mummunan zargi, in dai mutum ba har abin da yake aikatawa ya fito fili ya bayyana ba. Kasancewar yadda wasu jama'a suke ta wallafawa a yanar gizo-gizo, YouTube ko Facebook cewa ana zargin wannan jaruma mai suna Fati Washa na zargin maɗigo. To yanzu gashi labari ya koma kunnenta, an sanya ta cikin damuwa sai kuka take, har tana cewa rayuwar ta yi mata zafi, ita bata san da wani ido za ta dinga kallon mutane ba, domin bata san tsawon lokacin da ake ana faɗa wani irin kallo jama'a suke yi mata ba. Duk da dai wannan zargin ba shine zargi na farko da aka fara yi a cikin jarumai ba, ko a maza ko a mata. Irin wannan zargin an yi shi kwanaki akan jaruma Hauwa Waraka, inda aka dinga zarginta da cewa wai ba ta kirki ba ce, ma'ana karuwa. Amma Allah ya taimaka ta fito ta wayarwa da mutane kai game da abin da ake faɗa ɗin har jama'a suka gane. Bayan nan an yi zargin akan Hadiza Gabon, inda aka shafa lokacin yana wata harka ta sana'a wacce ba za a ce mata haramun kaɗan a addini ba, kuma ka ɗauko wani mummunan aibu ka aibata shi da shi. Allah ka sa mu gyara mu dace. Wayanda kuma aka yi wa sai su dangana su ɗauki wannan a matsayin ƙaddararsu, su kuma masu yi su ɗauki wannan a matsayin kuskure da suka yi kuma su gyara. Sai Allah ya yafe mana baki ɗaya ya kuma kiyaye gaba. Idan wannan shine zuwan ku farko wannan channel ɗin tamu, ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon idan mun ɗora. Kuma ku yi liking, ku yi comment in kuna da ƙarin bayani ko kuma tambaya. Mun gode da kasancewa ku tare da wannan channel.